In ban manta ba, wanda yake mana sallan tarawihi shine Malam Usman, yau baya nan. Watanni ne tsakaninsa da dakta, sun kasance tare tsawon shekaru, sai zamana kuma shekara guda Allah subhanahu wata'ala ya ga daman karɓansu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa aljanna ce makomarsu, su da dukkanin ahli sunna wal jama'a da suka rasu a wannan tafarki, tafarkin tauhidi da aqida, tafarkin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tun jiya na yi waya na buga ma aran ma don ban san inda aka tsaya ba. Aran ma ya ce mun ana Suratul Anfal. Har zuwa minti 10 da suka wuce baya na bari muna Suratul Anfal, za mu tashi aya ta 34. Sai minti 10 nan sai aran ma yake ce mun ai Suratul Yunus ake ciki. To kaga dai mai tarjama ba tafsiri ba, domin duk wanda zai tafsiri dole sai ya yi bincike. Iya abinda na bincika, na bincika Suratul Anfal. Ya kai minti 10 da gaya mu?
Zai ɗan fi kaɗan ba.
Zai ɗan fi kaɗan, amma bai kai 20 ba.
Zai kai ba.
Yawa. To don haka shi yasa sai in ɗauko Ƙur'ani kawai tarjama za mu yi, amma abin da ya kamata tafsir muka saba yi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Suratu Yunus, Arma ya ce mun kwana a aya ta 12, za mu tashi aya ta 13. Haka ne ko? Na'am. Na'am. Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka faɗi, wannan shekara ta zo da ababe, daga ciki akwai rashe-rashe, wanda kuma babban rashi shine a ce malamin sunna ya rasu. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dai jaddada rahama ga kabur bayan mai karantar da sunna ba wai ka kashe shi ba ne, a'a, shine ka hana sunnan yaɗuwa. To kuma wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai kun kashe Malam Ja'far, ai kun kashe Malam Albani, amma sunna da su karantar ta tsaya, ta ci gaba da yaɗuwa. Kenan ka kisa din ba shine dakatar da sunnar ba. Ko kun kashe ko da kimarsa, yake cewa falalan malami akan mai bauta, ba fa akan irin waɗannan masu kisan ba, jahilai ba. Domin in ba jahili ba, ba yanda za a yi mutum na sallah kuma ranar Juma'a ka sa bindiga ka rufe shi, sai dai kai daman jahili ne. Saboda me? Ka san duk wanda aka kashe shi ba an fa rage masa nauyi. Duk wanda ya mutu ranar Juma'a fa akwai kyakkyawan zato da tsammani. Amma duk suka yi irin wannan kisa haka zaka samu jahilai ne, ba masu ilimi ba ne. To Annabi ke cewa masu ibada tsakaninsu, ratan tsakaninsu da mai ilimi, ratan da ke tsakanin sama da ƙasa ne, ko kuma rata fifikon tsakanin wata ne da tauraro. Kaga dai duk babu haɗi. Da haka Allah ta'ala ya musu rahama. Muna cikin Suratu Yunus, wacce take kunshe da ayoyi 100 da wasu nusakhatin 110, 111, amma wannan kamar 109 ne. Yawa. Na? 109. Sa'annan kuma a jerin gwanan surori tana sura ta 10, Suratu Yunus. Kuma malamai suka ce makkiya ce. Suran da ake kiranta makkiya ita ce suran da aka yi wahayin tawfiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin yana rayuwa a garin Makka, bai hijira ba. Kuma koda a wajen Makka aka mai wahayin waɗannan ayoyi ko sura, akan ce mata sura ce makkiya ko kuma ayoyi makkiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dacewa cikin dukkan abin da za mu faɗa na fassara, kuma ya ba mu ikon aiki da duk abin da kunnuwanmu za su saurara. Arama, bismillah, aya ta 13.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا، كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala cikin aya ta 13 a wannan sura, suratu Yunus, yake cewa: walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat wama kanu liyu'minu kadhalika najzi alqawma almujrimin. Allah yake cewa: walaqad ahlakna alquruna, haqiqa mun halakar da alqarnai, min qablikum, kafin alqarnin. Yana magana da mutanen da suke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mutanen Makka kenan. Ai walaqad ahlakana al-umam min qablikum, mun halakar da al'umai gabanin ku mutanen Makka, ayyuhal mushrikun, ya ku mushrikai, litakdhibihim bi rusulillah. Sakamakon halakar da su shine sun ƙaryata manzannin Allah subhanahu wa ta'ala, wartikabihimul ma'asi, da kuma sabo da suka yi ta aikatawa. Ja'atuhum rusuluhum alladhina arsalnahum ilaihim, sai ga manzannin da muka aiko musu sun zo musu, bil barahini, da hujjoji, alwadihati, wanda suke hujjojin nan a fili, addallati ala sidqihim fi ma ja'u bihi, wanda waɗannan hujjojin suna nuni zuwa gaskiyan abin da manzannin suka zo da shi. Duk kowane manzo, ko ka ce yawancin manzannin nan sun zo da littattafai, fara daga kan manzon farko, Annabi Nuh, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A cikin waɗannan manzanni guda biyar, Annabi Nuhu shi dai bai zo da wani littafi sananne da Qur'ani ya ambata mana ba, amma dai Allah ya gaya mana cewa ya masa wahayi ko? Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di, cewa lallai mun maka wahayi kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yadda muka yi wa Annabi Nuhu wahayi. Amma Qur'ani ya ambata mana littafin sa na to.